أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر. A dukkanin godiya da yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawo 5 ne ga watan Jimadal Ula ko a hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi ya yi daidai da ina jin a 8 ga watan 11 miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi namu wanda ke wannan masallaci, sabon masallaci na Imamu Ahmad, wanda ke kan sabon titin Sabuwar Ɗan Kuda a nan Illela, a wannan jiha tamu ta Sokoto, kuma a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, saboda ci gaba da karatun littafin Alfiqhul Muyassar. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu wajen aiki da abin da muke karantawa, ya kuma kare halussanmu daga kurakurai, kuma Allah ya sanya mu wannan karatu namu albarka. Muna cikin Kitabul Hajji, kuma a cikin Kitabul Hajji muna cikin sifatul hajji, ma'ana sifar yadda ake gabatar da aikin hajji da umra. Kuma ina jin karatun da ya gabata na jiya, na satin da ya gabata, ina jin mun kai mun kana a Muzdalifa ko, inda daga Muzdalifa kuma muka ce shari'a ta yi rangwame a ɗauki masu rauni irin mata da tsofi tun a cikin dare kafin safiya ta waye ran 10 ga wata, domin a kai su can wurin jifa da daddare, da safe su jira lokacin da ya kamata a yi jifa su yi jifa. A lokacin da shi mai ƙarfi, namiji ko mace, wato zai jira safiya ta waye, ko kuma in ce maza masu ƙarfi za su jira safiya ta waye su tsaya a Muzdalifa su yi addu'a har zuwa lokacin da haske ya bayyana ƙwarai, kamar yadda ya tabbata daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Jabir ɗan Abdullahi ya ba da labari. Daga nan kuma sai tashi zuwa jamra ko. Wa yajibu ala al-hajj an yatayaqqana annahu fi dakhil hudud Arafa wa yastaqbilu al-qibla, wannan mun kare shi. ولا يزال واقفا متضرعا متذللا إلى أن تغرب الشمس، فإذا غربت الشمس أفاض من عرفة بسكينة ويسير متلبيا حتى يأتي مزدلفة فيصلي بها المغرب والعشاء جمعا ويقصر العشاء. ورخص للضعفة أن يخرجوا من مزدلفة بليل، ويبقى القوي في مزدلفة حتى يصلي الفجر، ثم يستقبل القبلة ويحمد الله ويكبر ويهلل حتى يسفر جدا، ثم يدفع من مزدلفة. A nan za mu tashi. ‘Yan uwa sun gani ko? A nawa littafi ina jin shahi na 196 ne a nawa, amma wayanda su hagori sai su baku shafi. Ai ƙoƙari Allah dibo sifatul hajji wal umra. Kun gane ko? Ban sani ba wannan shafi, wannan littafin shafi nawa ne? Ridwan, ba su an ba abin ga ba su namba. Okay, irin naka ne ko? Ha? Irin nawa ne shi?
Eh? To can ƙasa, an gane ko? Thumma yadfa'u min Muzdalifa qabla tulu'i shams. Anan za ku diba. Ina jin ganawa shekara biyu ne kafin ƙarshe wannan shahid. Thumma yadfa'u min Muzdalifa, sannan daga nan sai mahajjaci ya tashi daga Muzdalifa, a wannan wurin da aka ce an yada zango a lokacin da aka taso daga Arfa, aka tsaya nan Muzdalifa aka kwana ko? Da sai malai ce daga nan sai ya tashi daga Muzdalifa qabla tulu'i shamsi, gabanin rana ta hito, amma kuma haske ya bayyana. An gane ko? Jabir ɗan Abdullahi ya ce manzon Allah ya tsaya waƙifan, yana tsaye a nan Muzdalifa hatta asfara jiddan, sai da haske ya bayyana, amma rana ba ta hito ba. Shine sai malai ce zai tashi daga Muzdalifa gabanin rana ta fito. Wa alaihi sakinata, kuma wajibi ne ya yi tafiya cikin natsuwa daga Muzdalifa zuwa wurin jifa. An gane ko? Mulabbiyan, yana mai talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Daga nan Muzdalifa zuwa inda za a je a yi jifa. Kamar yadda muka riga muka sani, wurin jifa wurare ne guda biyu, turaku ne guda uku he. Akwai jamratul ula, wurin jifa na farko, akwai jamratul wusta, wurin jifa na tsakiya, akwai jamratul Aqaba. An gane ko? To a wannan rana, ranar sallah, rana da muka kwana a Muzdalifa, idan muka tashi za mu tafi wurin jiha kai tsaye zuwa jamratul Aqaba. An gane ko? Wancan wurin jifa na ƙarshe wanda ke kusan Makka. A yau ba za mu jefi na farko ba, ba za mu jefi na biyu ba, sai dai za mu jefi na uku. Shi kaɗai ne za mu jifa ranar sallah, ranar da muka tashi daga Muzdalifa za mu je wurin jifa. Shi ne malam ce in muka tashi daga nan za mu tashi mulabbiyan, muna masu talbiya. Wa yaltaqitu sab'a hasayatin min at-tariqi. Malam ce kuma za ka tsinci duwatsu guda bakwai akan hanyar ka ta zuwa can wurin jifa. Ba dole sai ya zamo daga Muzdalifa za ka tsinci wannan duwatsun ba. In ka samu ka tsinta daga Muzdalifa, in ka samu ka tsinta ga hanyar ka ta zuwa tasowar ka daga Muzdalifa zuwa jamratul Aqaba, ga hanya in ka tsinta yayi. An gane ko? Hatta idza ata jamratul Aqaba, malai ce har zuwa lokacin da aka zo jamratul Aqaba. Jamratul Aqaba shine wurin jifa na ƙarshe, wanda mun riga mun bayani cewa a yau ba za a je na farko ba, ba za a je na biyu ba, kuma ba za a sai a je na uku, shine na ƙarshe kenan. Idan aka zo wannan wurin jifar, inda Bahaushe ke ce ma wurin jifar shedan, an gane ko? Ramaha bi sab'i hasayatin, sai ka jehi wannan tubalin ko wannan ginin da duwatsu guda bakwai. Ba ana nuna za a game su ne ba, ka jefi shaidan da wa'annan duwatsun guda bakwai ko ka jefi wannan ginar. A'a, ka jefe su da duwatsu guda bakwai. Yukabbiru ma'a kulli hasatin, za ka yi kabbara a lokacin da za ka jefa wannan dutsen. Allahu akbar, sai ka jefe shi. Kuma ana so in za ka jefe shi ka fuskanci watan ainihin kudu, kamar yadda damarka ta koma yamma, hagunka ya koma gabas. An gane ko? Ka dibi Sokoto kenan ko? To sai ka jihi wannan jamrat, wannan tubalin, wannan ginin da Bahaushe ke ce ma gina a jifa shidan, sai ka jefe shi da duwatsu guda bakwai, ɗaya bayan ɗaya, tare da yin kabbara ga kowace jifa daga cikinsu. Allahu akbar, sai ka jefa. Shi ne mana a ce yukabbiru ma'a kulli hasatin, zai yi kabbara a lokacin kowace irin jifa. Wa yaqta'u talbiya, amma lokacin da ya zo zai wannan jifa zai katse talbiyarsa, ma'ana zai shiru a wannan wurin, ba zai ce labbaik Allahumma labbaik ba.
Ina fata an fahimce ni. Ya taso da talbiya har zuwa lokacin da ya zo wurin wannan jamrat, amma inda zai yi jifa sai ya katse daga wannan tarbiyyar, ba zai yi wannan talbiya ba. An gane ko? A nan zikirin da ake so a yi shine kabbara ake so a yi a lokacin za a yi wannan jifat. Summa yanharu hadayahu, in an ƙara wannan jifa, malai ce sai ya je ya soke dabbarsa. An gane ko? Domin a nan akwai zaɓi. Idan mutum ya ƙara wannan jifa wanda ake kira jifa ta farko ranar sallah, to a nan akwai zaɓi. In ya so sai ya sake juya ya koma Mina, a can ne zai je ya yanke dabbarsa ta hadaya ga wanda ya tamattu'i ko wanda ya kirani. Wanda kuma ifradi babu yankan dabba a kansa. In kuma ya so, daga nan wurin zai wuce Makka saboda ya yi ɗawafi na aikin hajji, ya yi sa'ayi na aikin hajji. An gane ko? To shine sa mallam da ya ƙara wannan jifa kai tsaye sai ka maganar hadaya, domin nan akwai maganar zaɓi. Wanda ya so zai koma Madina, zai koma Mina, a can ne zai yi aski ya yi hadaya. In ko bai so ba, daga nan cikin tuwayensa zai wuce Makka, sai ya je ya ɗawafi, ya yi sa'ayi, sannan ya sake dawowa Mina a yanke dabbarsa ta hadaya a wannan lokaci. Shine ma ya ce wa yanharu hadayahu, sai ya soke ainihin hadayarsa. Wa yustahabbu, ma ya ce amma an so an ya'kula minhu, ya ci daga wannan hadayar. Kwanan baya mun yi bayani ko, akwai hadayar da ake ci, akwai hadayar da ba a ci. Amma wannan hadayar da aka yanke saboda kayi aikin hajjin tamattu'i ko kuma kayi aikin hajjin kirani, to wannan dabbar zaka ci ta. An gane ko? Sabanin sauran hadayoyi da muka yi bayani baya. Mana ce to an so ya ci daga wannan hadayar. Thumma yahliqu ra'sahu, sannan sai ya aske kansa. In aka ce aski, ana nufin ka aske, ka ɗebe gashin gaba ɗaya. A aikin hajji an fi son mutum ya yi aski. An gane ko? Duk da ya halatta ya yi saisaye, sunna ce, in ma ya yi bai yi laifi ba, amma wanda ya yi kwalkwabo to ya fi lada bisa ga wanda ya saisaye. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da malamai suke fassarawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a uku ga wanda ya yi kwalkwabo, ga ta huɗu sannan ya yi addu'a ga wanda ya saisaye. Malamai suka ce wannan yana nuna falala ne ga dukkan wanda ya yi kwalkwabo a wurin aikin hajji bisa ga wanda ya saisaye. Ya ce, "Ya Allah, ka ji kan wanda ya yi kwalkwabo." Sahabbai suka ce, "Amin wal muqassirin, ya manzo Allah, har masu saisaye." Saboda a cikin su akwai sun kai saisaye, sun ji anwa masu kwalkwabo addu'a. Manzo Allah ce, "Allah, ka ji kan wanda ya kwalkwabo." Sahabbai kowa ce, "Amin wal muqassirin ya Rasulullah, hadda masu saisaye." Manzo Allah ya ƙyale su. Yace, "Allahumma arhamil muhalliqina, ya Allah kai ka tausayi wanda sun kai kwalkwabo." Sahabbai suka ce, "Wal muqassirin ya Rasulullah." Sannan ga na uku ya ce, "Wal muqassirin," to hadda masu saisaye. Kenan wannan miman da Allah yake sanin na wasu, wanda ya kwalkwabo ya fi lada bisa ga wanda ya yi saisaye. Malamai suka ce wanda ya yi umra ya ƙare, ana son ya yi saisaye saboda ya raga gashin da in ya je aikin hajji zai kwalkwabo. An gane ko? Don haka a wurin aikin hajji an fi son mutum ya kwalkwabo, a wurin umra an yi son mutum ya yi saisaye don ya rage gashin da zai kwalkwabo, domin babu wasu dogayen kwanaki a tsakaninsu. Da shi ne mala ya ce, thumma yahliqu ra'sahu, sannan sai ya aske kansa. Thumma yatufu tawafal ifadati, sannan ya je ya yi tawafi, tawafil ifada. To in ka so ko baka yi aski ba, za ka samu damar ka wuce Makka ka yi tawafil ifada. Tawafil ifada ma'ana tawafin aikin hajji, domin wancan wanda ka yi tawafi ne na umra, musamman ga wanda ya tamattu. Bala ce sai ka yi tawafi, tawafil ifada, wa yas'a sa'yal hajji, sai ka yi sa'ayi, sa'ayi na aikin hajji. Wancan sa'ayin da ka yi a wancan lokaci na umra ne ko? Yanzu kuma za ka sake yin na aikin hajji. In ka samu za ka yi wannan rana ta 10, ma'ana ranar sallah kenan. Ga wanda yake da ƙarfi, wanda yake da sarari da dama, to kai tsaye ne zai wuce ya yi wannan aiki. Malai ce in kana mutamatti'an, in ya kasance wanda ya yi aikin hajjin tamattu'i ne, aw kana mufridan, ko kuma ya ifradi, aw qarinan, ko ya yi qirani, walam yas'a tawafal qudumi, amma lokacin da ya ifradi Sai zamanto bai yi dawafi na qudumi, bai yi ainihin watan sa'ayi na qudumi, bai yi dawafin qudumi ba, to sai ya je wannan dawafin. Mala ya ce was sunnatu, abin da as-sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tartibu hadhihi al-af'al, jera wa'annan ayyuka da muka yi bayani. Kai jifa, bayan jifa ka yanke hadaya, bayan hadaya ka je ka yi dawafi, bayan ka dawafi sannan ka yi sa'i. Jera wa'annan abubuwa shine karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mala ya ce ar-ramyu, shine jifa, wa fadhabhu, da ainihin yanka hadaya kenan ko, fal halqu, sannan aski, aw taqsir, ko kuma sai ga wanda ya so. To abin da as-sunna mutun ya jero inda ayyuka. Fa in qaddama wahidan minha ala akhar, idan mutum ya gabatar da wani akan wani, bi ma'ana bayan ya ƙara jifa kai tsaye sai je aski, bai yanka ba, kun ga ya kaddamar da wani ko ya gabatar da wani aiki kafin wani kenan. Tunda abin da as-sunna mala ya ce shine yana ƙara jifa sai ya yanka, yana ƙara yanka sai ya aski. Jero hakan gashi a sunnan manzo Allah. Sai mala ya ce amma idan ya gabatar da wani akan wani, kenan yana ƙara jifa kai tsaye sai ya je yayi aski ba tare da yanka dabba ba, wanda shi abin da mafi yawa abin da ke faruwa domin mutane ba su san inda ake yankan dabban mu, kamar da muka sha bayani. Ya dai riga ya ba da kuɗin sa a je a sai dabba a yanka, kuma ba dole ne sai an yanka dabba a wannan rana ba. Yana da wahala ma a yanka dabban wannan ranar, saboda ba kaɗai ne ba, ba kuɗi ne ba, jama'a ne, duniya ce gaba ɗaya take taruwa a wannan lokaci. Kenan cewa dole sai ka jira an yanke wannan dabbar a wannan lokaci, to akwai wahala. Yana yi wakilin ma sai ka yi kwanaki dabba ka ba a yanke ta ba. To don haka sai malam ce idan ka gabatar da wani ɗaya akan ɗaya, fala haraja, malam ce babu laifi, tunda hadisi ya tabbata a ranar Mina sahabbai sai ta tambaya, ya manzon Allah, na ƙara jifa, ina ƙara jifa kawai sai na je ni aski, bai yanka ba, ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce if'al wala haraja, je ka aikata, babu laifi. Wani ya ce ya manzon Allah, na ya aski kafin in yanka dabba ta. Manzo Allah ya ce if'al fala haraja. Mai bar labari ya ce ba wani abin da an ka tambayi manzon Allah a wannan rana wanda mutum ya gabatar bai yi face manzon Allah ce je ka aikata, ba ne. Kuma babu wani abin da wani mutum ya jinkirta bai yi ba an ka tambayi manzon Allah face manzon Allah ce je ka aikata, babu ne. Wannan ya faru ne a hajjin bankwana, Allah ya gafarta mana. An gane ko? Sai ma ne ce wannan shine sunna, amma in ka gabatar da wani akan wani, fala haraja, babu laifi. Fa idza fa'ala isnaini min thalathati a'mali, mala ce idan ka aikata ayyuka biyu daga cikin wa'annan ayyuka guda uku. Na farko, ramai Jamratul Aqaba, jifar shaidan kamar da ba ke cewa, wal halqu aw taqsir, ko kuma aski ko saisaye, an gane ko, wa tawaf ma'a sa'i, kai tawafi tare sa'yi. Mala ce to idan kai biyu daga cikin su, in kana alaihi sa'yun, idan ya kasance yayi sa'ayi, tahallala tahallulul ula, to sai a ce kai tahalluli na farko, wanda malamai suke kira tahallulus sugura. Ka je ka yi jifa, bayan ka yi jifa ka je ka yi tawafi tare sa'ayi, kana dawowa to shikenan ka yi tahalluli na farko, ma'ana sa ka canza tuwahinka, ka cire tuwahinka, dukkan wani abu da an ka haramta maka a yanzu ya zama halal gare ka, illa abu ɗaya, shine taka iyalinka, kusantar matarka, shi ba za ka yi ba. An gane ko? Malar ce wa halalahu kullu shay'in, komai ya halatta gare shi, haruma alaihi bil ihram, wanda an haramta mai a lokacin da ya harama. Dukkan abin da an haramta mai a lokacin da ya harama, to yanzu ya riga ya halatta gare shi, saboda ya yi jifa, bayan ya jifa ya je ya dawafi, ya yi sa'ai, ya yi tahalluli na farko kenan. Yace ba abin da ya yi saura wanda ba halatta mai ba illan nisa, sai mata kawai. Fa idza fa'ala thalatha, idan ya aikata ukun gaba ɗaya, tahallala at-tahallul akbar, to sai a ce yayi tahalluli mafi girma, yayi jifa, yayi sa'ayi, yayi dawafi, ya dawo yayi aski, an gane ko, yayi hadaya, ya yanka dabba ta kenan ko. Yanzu ba abin da ya rage mai illa kwanakin da zai yi Mina, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata, ko 11 ga wata, 12 ga wata, su kaɗai rage. Da sai malam ce in yayi wannan, yayi at-tahallulul akbar, ma'ana ya sance sancewa mafi girma, ma'ana komi ya sauke daga saman kansa kenan, ya ƙara aiki hajji. Yanzu kuma komi an halatta masa, har iyalin nashi ma an halatta mai taka in yayi wannan. Fa yahillu lahu kullu shay'in hatta nisa. Sai malam ce a wannan lokacin sai zaman to komi an halatta masa har zo har ainihin matansa. Wa yabitu bimina lailatal hadi ashara wa thani ashara wujuban. Malam ce zai yi kwanakin Mina 11 ga wata, 12 ga wata a matsayin wajibi. Kwanakin Mina 11 ga wata, 12 ga wata wajibai ne. Idan uzuri ya kama ka wanda ya hana ka yin su, to za ka yanka dabba ne kawai ko ka yi azumi. Za ka aiwatar da ɗaya daga cikin au'yancin ayyuka guda uku da muka ce su ne aka aje a matsayin abin da mutum zai yi kwabarin na wani aiki da bai yi ba wanda an wajibta masa. An gane ko? Wanda shi ake kira fidiya. To wayannan kwanakin na Mina su wajibai ne a wurin malamai. Kwanan da na farko wanda za ka yi 8 ga wata zuwa 9 ga wata, wannan suka ce sunna ne. Amma dai su wayannan kwanaki guda biyu, 11 ga wata a kwana Mina, 12 ga wata a kwana Mina, wayannan wajibai ne. Na 13 ɗin wannan an baka zaɓi, shi wannan sunna ne. In ka so ka kai 13, in ka so ka taho ka daga Mina tun 12 ga wata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da zaɓi, ya ce wa man ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Wanda ya jinkirta kwanakinsa na Mina a cikin kwana biyu ya gabatar da su, Allah ya ce babu laifi. To Allah nan ke ba da laifi, ya ce babu laifi. Aka shi ginan ko? Shi yasa za ka ga mafi yawan alhazai ran 12 wata kowa ke tsere kewa, saboda kahin sannan ma kowa ya matsu. Allah ya ce wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta har zuwa kwana uku, 13 ga wata kenan ko, shi ma fala isma alaihi, babu laifi gare shi. Liman ittaqa, abin da dai Allah ke so taqwa, Allah yake so jin tsoron Allah, an yi don Allah ko ba don Allah ba. Allah ya ba mu iko yin dansa da sai a kiyaye. Allah ya gafarta mana. Mun san mun yi lokacin da ana aikin hajji, ana bayani akan zakka, sai mu kawai muna dai saurare ne kawai, sai mu yi ta ganin kai wanga ai karatu ba namu ne ba. To naka ne, ko baka zo ba, wani ɗalibi wanda Allah ya ba iko zai zo shi yi karatu gare ka, ka bayyana mai abubuwan ko balantana kuma kai fatan Allah ya kai ka watan wata rana sai ka zo insha Allah, kira Allah ne. Allah ya gafarta mana. Sai mana ce a ina muke? Fa idza na'am fa yahillu lahu kullu shay'in wa yabitu bimina ليلة الهادي عشر والثاني عشر وجوبا ويرمي الجمرات الثلاث. To wayannan kwanakin da zaka yi na Mina guda biyu, me zaka yi? Sai mana ce zaka je hi jamrori guda uku. Yawmal hadi ashara badi'an bis-sughra thumma al-wusta thumma al-kubra. Kwanakin da zaka yi 11 ga wata, 12 ga wata, me zaka yi? Sai malam ce to abin da zaka yi shine zaka je hi wannan jamrorin guda uku, zaka yi jifar shedan wuri uku. Kun san mun ba ku labari cewa wurin jifar shedan guda uku ne. Akwai jamra wadda ake kira kula ta farko kenan ko? Akwai wusta tsakiya kenan, akwai aqba ta ƙarshe kenan. To ran sallah duk baka je su ba, waccan ta ƙarshe kawai kan jifa. To a yau 11 ga wata zaka sake tsinto duwatsunka guda bakwai so uku. An gane ko? Bakwai so uku nawa kenan? Eh, 21 ko? To sai ka tsinto su daga Mina ko ma he da wannan, saboda gudun in ka samu kuskure wurin jifa sai ka yi kwabarin ɗin abin da baka yi da kyau ba, sai ka ɗauko cikin abin da ka aje extra sai ka yi amfani da ita wajen wannan jifat. To wannan rana za a fara jifa jamra ta farko wadda ake kira jamratul ula. Za a jefe ta irin jifar da aka yi waccan da dutse guda bakwai. Za ka huskanci wannan jamrat, an gane ko? Kamar yadda hannunka na dama yamma, hannunka na hagu yamma, na dama yamma, na hagu gabas, ka huskanci watan kudu kenan.
Sai ka ɗauki wannan duwatsu ɗaya bayan ɗaya kana jifan wannan gimshikin ko wannan bangon tare da kabbara a lokacin da za ka yi kowace irin jifa. Allahu akbar, sai ka jefa. Kuma ana so wannan jifar da ka yi ka tabbatar da ta bugi wannan bangon, shine daidai. Idan ka jefa bata kai ba, wannan jifa bata yi ba. Idan ka jefa ta faɗi ƙasa bata kai inda wannan bangon ba, jifar bata yi ba. Idan ka jefa ta tsallake ta wuce, jifar bata yi ba. Dole ne sai wannan kana da yaƙinin jifar ta bugi wannan bangon. Sai ka lisa, ka ce ɗaya, ka ce Allahu akbar, ka sake jifa biyu, Allahu akbar, ka sake jifa uku. Haka za ka yi har so bakwai. Kuma kamar yadda muka ce, wannan shine zikirin da za a yi ɗai a wurin jifar, shine kabbara. An gane ko? Saboda kowane irin abu da muhallinsa, kowane irin zikiri da muhallinsa. Karka ce bari in ta kabbara wannan wurin, ko kuma bari in ta karatu Qur'ani wannan wurin, saboda an ce an saukar da suratul Baqara a wannan wurin. Akwai wa'anda in sun zo ko suka zo wai suna karatu suratul Baqara a wannan wurin. To ba wanda sa su wacce sai ka karanta Baqara a wannan wurin. Manzon Allah bai karanta a wannan wurin ba, amma dai an ba mu labari ana aka saukar da suratul Baqara. An gane? Bayan an jefa da dutse bakwai, sai ka koma ɓangaren a abin nan a arewa ko wannan ɓangare, sai ka fuskanci alƙibla. Dama can gabas za ka yi dubi, ita alƙibla, kamar yadda muke dubin gabas a nan, a can ma wurin jawa ɗin gabas za ka diba, nan ne alƙibla. To in ka ƙara jifa haka, sai ka sake dawo wannan ɓangare, sai ka fuskanci alƙibla, ka ɗaga hannunka ka yi addu'a. A wannan wurin ba wata addu'a da aka keɓance wadda za ka yi. Za ka roƙi Allah ne abin da kake so, abin da kake buƙata, da sauran addu'o'i da za ka yi ma 'yan uwanka da kuma sauran bayan Allah. An gane ko? Ma'ana babu wata addu'a ma'asura wadda an ka ruwaito daga annabi yana yi a wannan wurin, amma dai annabi na addu'a wannan wurin. Na wannan an baka dama ka yi addu'a da duka dama ka yi. An gane ko? In ka ƙare sai a wuce kuma zuwa jamratul sugura ko kuma abin a wusta ko jamra ta tsakiya. Ita ma za a jefe ta da duwatsu guda bakwai. Shi ne sa muka ce ka ɗauko duwatsu guda 21. Can kayi da bakwai, yanzu kuma nan za ka yi da bakwai, kuma kowace jiwa za ka yi kabbara. Ita ma in ka ƙara jiwan nan guda bakwai, za ka komo ɓangaren dama ko ɓangaren hagu da ko ka baro na inda ka yi jifa, akwai wani sarari nan ga kuma akwai ma askarawa waɗanda sun keɓance wannan wurin, kuma za su baka damar ka tsaya don ka yi addu'a. Sai ka fuskanci alƙibla kamar yadda ka yi addu'a can, nan ma za ka yi addu'a ka fuskanci alƙibla. A nan ma ba ta addu'a wadda aka keɓanto cewa ita ake yi a wannan wurin. In ka ƙare kuma sai ka wuce gaba zuwa jamra ta ƙarshe wadda ake kira Aqaba, wadda daga gare ta da ka wuce sai cikin garin Makka. An gane ko? A nan me nace? In ka wuce sai cikin garin Makka. To ita idan ka yi jiwar duwatsu guda uku, guda bakwai, ita ba za a tsaya gefe a yi addu'a ba. Kun fahimce ni ko? Na farko an yi addu'a, na biyu an yi addu'a, na uku ɗin ba za a yi addu'a ba. Sarki, sai a kiyaye ko? Akwai ɗan manin faɗi, insha Allah za ta yi. Awo. Sai a yi addu'a. In aka yi addu'a a wannan wurin, shi kenan an ƙara wannan jihar. An gane ko? Sai gobe kuma 12 ga wata a sake fitowa. A lokacin da rana ta fito, jifar 11 ga wata da 12 ga wata a yi lokacin da rana ta yi zawali. Sai dai mutane ba su cika bari rana ta yi zawali ba. Wani ma kana kan hanya yake cewa aka ai shi ya ƙare kiya dawa. Wannan gaskiya abin da sunna, kamar yadda mu karanta a cikin littafin, cewa an fi son wannan jifa ta 11 da 12 ga wata a yi ta rana lokacin da rana ta yi zawali. An gane ko? To 12 ga wata haka za a yi, ba sai an maimaita muku ba. Yadda aka yi 11 ga wata haka za a yi 12 ga wata. Amma ranar 12 ga wata, wanda yake niyyar zai wuce ke daga ainihin da ya ƙara jifa sai wuce kewa ta Makka, to tun daga can zai yan shi yan kayayyaki ne da ya to ya jifa Jamra ta farko ya yi jifa, ta biyu ya yi jifa, ta uku in ya ƙare kawai sai ya wuce ke zuwa garin Makka. Wanda ranar sallah bai yi ɗawafi ba, bai yi sa'ayi ba, to kai tsaye zai wuce ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi na aikin hajji da umara, aikin hajji ko saboda bai riga ya yi ba, tunda zaɓi an gaba shi. Wanda kuma a'a, ya riga ya yi, ran sallah ya zo ya gabatar da komai nashi, yanzu kuma yana komawa gida, shi kenan ya ƙara aikin hajji gaba ɗaya. Yanzu kuma sai a yi tabarka da arziki, a kuma jira lokacin da za a taso a abin nan kenan. A taƙaice shine malai yake so ya karanta mana nan ga wa yabda'u waqtur rami min az-zawali. Kun ji abin da malai ce, lokacin a jifa yana farawa ne daga lokacin da na ta yi zawali. Ina ma'anar zawali? Lokacin da na ta karkata daga sararin samaniya, ila tulu'il fajri, har zuwa ketowa alfijir. Wa idza rama al-jamratu as-sughra sunna lahu an yataqaddama qalilan an yamini. Malai ce idan ya jefi wata wurin jifa karama, an gane ko, to an so gare shi, an sunnanta an ya taqaddama qalilan, shine ya dan wuce gaba kaɗan, an yaminihi, ɓangaren damarsa, wa yaqumu, sai ya tsayu, mustaqbil al-qiblati, yana fuskanta al-qibla, rafi'an yadayhi, yana mai daga hannayensa, yad'u, yana addu'a. Wannan mai muku bayani shi ko. Wa idza rama al-jamratu al-wusta, in ya sake jifa waccan ta tsakiya, an gane ko, sunna lahu an yataqaddama, shi ma an sunnanta mai ya gabata. Malam Ibrahim, in ba ta ya kalita, an gane ko, shi ma an sunnanta mai ya gabata kaɗan, ya ɗan ƙara gaba kaɗan, wa ya ƙuma mustaqbil al-qibla, sai ya tsaye yana mai fuskanta al-qibla, rafi'an yadayhi, yana mai ɗaga hannayensa, yada'u, yana addu'a. Mala ya ce haka zai yi a ainihin lokacin da ya wannan jifa. Wa ya ƙuma tawilan, sai ya yi tsayuwa, tsayuwa mai tsawo, yad'u, yana addu'a, rafi'an yadayhi, yana mai ɗaga hannunsa, wala yaqifu ba'da jamratil Aqaba. Malaci amma ba zai tsaya ba idan ya ƙare jifa ta ƙarshe, wadda muka ce ita ce jifa ta wadda ke kusan ainihin garin Maka kenan. Da ya ƙare a nan ba a buƙata ya tsaya. Ina fata an fahimci abin da malam ke nufi. Fa in arada an ya ta'ajjala, idan yana so ya gaggauta ya ƙara kwanakinsa na Mina a cikin kwana 2, fa innahu yajibu alaihi, to malam ya ce ya wajaba gare shi an yakhruja min Mina yawm athani ashara qabla ghurubi shamsi. Ya wajaba gare shi ya bar Mina gabanin rana ta faɗi, gabanin rana ta yi gurubi. Duk wanda zai baro Mina kada ya yadda rana ta faɗi. Idan ka yadda rana ta faɗi kana Mina, to ba za ka baro garin Mina ba. Wajibi ne sai ka kwan Mina a wannan lokaci kenan, sai ka ni sai ka tun haye kwananka na uku. Amma babu laifi ka taso da sahe ka yi jifa, bayan ka ƙare ka wuce kewarka. Amma in ka yi saken ka kai magariba a Mina, wataƙila saboda congestion na jama'a, an gane ko, musamman wanda zai hayo mota ta gwamnati, wanda in ya ƙara jiwa ya ce wai zai koma ya shigo mota, to shi yana kan haɗarin kai magariba Mina kenan. In ya kai magariba kuma, to sai ya sake kwana Mina, sahiya ta waye kuma ya sake hituwa, kuma ya yi wancan aikin da ya yi jiya, sai ya yi jifa ta farko, ya yi ta biyu, ya yi ta uku, sannan ya wuce ki. An gane ko? Za ka wanda zai yi wannan ta'ajiri, to sai shi ƙoƙari ya yi ainihin gaggauta. Shi ne mala ya ce a fa'iza gharabat alaihi shamsu fi Mina, idan rana ta faɗi gare shi yana Mina, mukhtaran, wajaba alaihi mubita lailatul thalitha ashara, ya zama wajibi ya kwan Mina daren 13 ga wata. Thumma idza arada an yakhruja min Makkata, sannan idan yana son ya fita daga garin Makka, wajaba alaihi, wajibi na ƙarshe shine an ya tsufa tawafal wada'i, yayi tawafil wada'i. Malamai suka ce tawafil bankwana kenan ko? Wannan tawafi na bankwana wajibi ne. Abinda malam ke nufi, ka dawo daga Mina, in ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, ka je ka yi kwancin ka kenan, ka ƙara aikin hajji. An gane ko? Sai ka samu labarin cewa ai in an jima ƙila za ku fita garin Makka, za ku dawo gida, ko kuma a'a, gobe da safe za ku fita garin Makka ku dawo gida. To yanzu abin da kanka shine dawafil wada'i, dawafin bankwana.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce abun nan an sunnanta ma al'umma ta cewa duk wanda zai bar Ka'aba ya zama dawafi shine ƙarshen alƙawalinsa ga ɗakin Allah. An gane ko? Ka samu labarin za ku bar garin Makka a cikin daren nan, to sai ka je ka yi sallah. Bayan ka sallah, ka yi ɗawafin bankwana. Wannan wajibi ne, amma yana faɗuwa ga wanda rashin lafiya ya kama lokacin za su taho babu lafiya, ko kuma ga matar da haila ta zoma lokacin za a taho, lokaci ya an ci za a je a yi ɗawafin wada'i don gobe za a wuce, sai zaman ta samu kanta cikin haila, ita wannan an sauke mata wannan nauyin. Ko kuma ta haihu, ita ba an sauke mata wannan nauyin. An gane ko? Ko rashin lafiya ya zo. Amma in babu wannan, to wajibi ne ya zamanto ɗawafi shine zai zamo ƙarshe tsakaninka da ɗakin Allah. Shine ma ya ce wajaba alaihi an ya tufa tawafal wada, ya zama wajibi gare shi ya yi ɗawafi, ɗawafin bankwana. Shi ɗawafin bankwana ba su a yi fa. An gane ko? Akwai wanda in za su yi ɗawafin bankwana sai sun je sun yi ɗawafi kuma sun je sun yi sa'ayi. Ba wanda saka sa'ayi. Shi sa'ayi dama ba a yi ne a abin nan, so bi ne ake yin sa kawai, na umara da na aikin hajji, shi kenan kawai. Ko nafila shi ba a yi, ba ɗawafin nafila, ba a sa'ayin nafila. Amma shi ɗawafi kullum ka samu ka je kai ɗawafi, ko sau nawa ma kake so kai. Amma shi sa'ayi ba a ainihin abin nan nashi, ba a ainihin nafila ɗin shi. Amma za a ga wani in za a je ɗawafin bankwana, wai ya je ya sa'ayi, ya je ya ɗawafi kuma har da sa'ayi, kaga ya wahala kansa. Shi ɗawafin bankwana ɗawafi ne kawai, zagaye ne so bakwai za ka yi, ka ƙare, ka je ka yi ainihin da nafila, ka yi addu'a, ka sha ruwan Zamzam, shikenan kuma ka taho ka baro ɗakin Allah. Kuma abinda 'yan bid'a ke yi, a ƙara ɗawafin bankwana, wasu sai a ce ba a hitowa a ba ɗakin Allah bai, sai a ga mutum na baro ɗakin Allah da baya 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 baya. An gane ko? Shine abin da na shi ribas, yana ribas, yana ribas, yana ribas, wai sai ya hito da cikin masallaci. Kuma a ƙarshe ai sai ka ba shi baya, don baka zuwa har gidanka da ribas. An gane ko? To wannan ba addini ne ba gaskiya. Ba inda manzon Allah ya ce wai ba a bakka shi baya. Da ka ƙara tsawafi, bakka shi baya kawai ga tawakka, ai sai ka ba shi baya, don sai ka bar shi tunda ba garin ku na ba. Wa yaj'alu akhir ahadihi bil baiti tawafan tawaf. Bala ya ce sanya ƙarshen alƙawali ya zama ɗakin Allah ne. Wa yasqutu hadha tawaf, wannan tawafi yana faɗuwa a ce babu shi gaba ɗaya, anil ha'idi wan nufasa, ga ainihin mai haila da kuma wa'anda wadda ta haihu ko wanda suka haihu. Da sun haihu ba su yi shi ba, shi kenan an ɗauke musu wannan. Ko kuma rashin lafiya ya zo maka matsananci lokacin da za a taho, ba a ce a'a sai an ɗauke rigingine an je yawon nan dawafi, a'a. To yan uwa, wannan shine sifar aikin hajji tun daga karatunmu na sati na wancan da wanda ya wuce da kuma wanda da kuma wannan shine sifar aikin hajji da umara. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Abinda kuma mu gane ba sai mu yi tambaya domin a wayar mana da kai. Muna kuma ƙara jan hankali ga duk wanda Allah ta'ala ya ƙaddarce shi da samun dama da iko na biyan wannan kujera don zuwa rake wannan wajibi ko wannan rukuni daga cikin rukunin musulunci, ya yi ƙoƙari ya halarci makaranta domin wato a ainihin a fayyace mai komai da komai kan abin da ya shahi aikin hajji. Domin yadda Allah ya wajabta a yi sallah kamar yadda annabi ya karantar, to haka Allah ya wajabta a yi aikin hajji kamar yadda manzon Allah ya karantar. Kamar yadda Allah ya wajabta a yi dukkanin ayyuka na addini yadda manzon Allah ya karantar, to haka shi ma aikin hajjin nan fa ba wai kawai za a zo ne ɗaya a sa ido ba kaga abin da mutane ke yi ka yi. Wani abin da mutane ke yi ba addini ne ba, wani abin da mutane ke yi al'ada ce, wani abin da mutane ke yi ba addini ne ba, kawai an gani ɗai jajayen fata na yi kawai sai a je a yi. An gane ko? To kenan idan kai kana da basira, ka yi karatun addini, to sai ya zamanto duk abin da za ka yi, za ka yi.